Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutuwar jarumin Kannywood wato Kumurci a yanzu haka ta ɗauki hankalin mutane matuƙa. Kamar yadda a yanzu haka asiri ya tono akan mutuwar tasa. Kamar yadda za mu kawo muku wani cikakken bidiyo ku saurara ku tabbatar da labarin da ake watsawa wai shin ƙarya ne ko kuma gaskiya ne akan maganar mutuwar tasa. Domin a halin yanzu a shafin TikTok idan har kana bibiya za ka ji labarin yana ta yawo a kafofin sada zumunta. To a yanzu haka mun yi bincike mun gano gaskiyar magana akan wannan lamari, domin za mu tabbatar muku da gaskiyar magana akan mutuwar Kumurcin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi sa dangane da labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta akan mutuwar fitaccen jarumin Kannywood wato Kumurci, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun ga labarin a shafin TikTok. Sai dai a yanzu haka wasu da yawa suna ƙaryata maganar, wasu kuma da yawa suna gaskata maganar. Hakan ne sa muka ziyarci shafin Kumurci muka ga wani postin da ya yi a dangane da batun mutuwar da ake watsawa yayi. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan bidiyo ka saurara, za ka ji cikakken bayani daga bakinsa akan labarin da ake watsawa wai ya mutu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla domin ka ji abin da ya bayyana da bakinsa.
Assalamu alaikum masoya, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa da kowa yana nan lafiya. A kamar yadda kuka sani, sunana Shu'aibu Lawan, wanda kuka fi sani na da Kumurci. Ba da wani aiki sai ɗan sare-sare, kafce-kafce, kwace-kwace, yanke-yanke, harbe-harbe, kashe-kashe. To amma fa a cikin fina-finanmu na Hausa. Allah da ikonsa yanzu na samu wani labari ana bugawa cewar na ko na rasu. To gaskiya gani a raye, godiya ta tabbata ga Allah. Lokaci bai yi ba tukunna. In lokaci ya yi babu wanda zai tsaya jira. Don haka innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ƙara mana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haba alaji.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da Kumurci ya bayyana da bakinsa akan mutanen da suke ta watsa labari akan cewa ya mutu, inda ya bayyana cewa bai mutu ba, yana nan a raye, kuma mutane dan Allah su daina kashe shi, bai mutu ba. Domin a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wannan ba shine karo na farko ba da haka take faruwa da jaruman Kannywood, ba su mutu ba sai a ringa watsa labarin cewa sun mutu. To shi ma a halin yanzu Kumurci dai wani ne ya kashe shi a shafin TikTok, amma kuma bai mutu ba. Hakan ne yasa ya fito ya bayyana wa masoyansa da wuri cikin gaggawa kada su yi ta ganin postin ɗin a shafukan sada zumunta su zata da gaske ne. To tabbas ba gaskiya ba ne ba, yana raye, kawai dai mutane da yawa ne suke ta watsawa a kafofin sada zumunta. Amma a yanzu haka wannan bidiyo nasa da ya saki ya sa hankalin mutane ya kwanta, domin wasu da yawa a da suna tunanin cewa ya mutu, sai da suka ga wannan bidiyo tukunna suka tabbatar da cewa bai mutu ba, yana nan a raye. Kamar yadda aka sani dai mai sauraro, mutane da yawa sun kasance suna sha'awar kallon fim ɗin Jarumi Kumurci, domin a yanzu haka ka san cewa a hasashen da aka yi kafin masana'antar Kannywood babu wanda ya kai shi iya aktin ɗin daba, domin a yanzu haka babu wani mai maye gurbinsa. Idan har ma za a ce ga wani yana maye gurbinsa, to ba kowa ba ne ba illa Abale, wanda mutane da yawa suna bayyana cewa tabbas a yanzu haka Abale shine yake maye gurbin Shine yake maye gurbin Kumurci a matsayin daba, wanda wasu da yawa suna ganin cewa a halin yanzu tabbas da aka yi ta watsa labarin cewa ya mutu, dole mutane su ji babu daɗi, domin ya kasance mutum wanda yake da nishaɗi, haka zalika kuma yake son mutane, haka zalika kuma mutane suke son kallon fim ɗin nasa. To a halin yanzu, mai sauraro, ka ji maganar gaskiya dai wacce take tawo a kafofin sada zumunta. Kumurci bai mutu ba, yana nan a raye. Haka zalika kuma kun ji magana daga bakinsa, domin kuwa tunda kuka ji ya fito ya magana, to shi ma labarin ya zo kunnensa. Haka zalika kuma bai ji daɗin labarin ba, domin kuwa dole labarin ya isa gare shi, domin dole ne ya ji babu daɗi idan aka ci gaba da watsa cewa ya mutu. To a yanzu haka, mai sauraro, muna fatan Allah ya kawo ƙarshen irin waɗannan mutane waɗanda suke watsa irin wannan labari. Mutum bai mutu ba su bayyana cewa ya mutu, alhalin ba za su zo su faɗi gaskiya ba, su ce mutum bai mutu ba. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Wace shawara za ka bayar? Haka zalika kuma me za ka iya cewa akan yadda ka saurari waɗannan labaran? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da halin yanzu, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi.